Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Lubiya Failush kashi na 12. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku. A ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Yana danna antenna ɗin shi a wurin. Sai da ta zabura, "Wayyo!" Ya ja wayyo ɗin sosai kafin ya ce, "Za ta kashe ni, wayyo, ah, my antenna, my nipple, wayyo, daɗin ya yi yawa, oh yes, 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 it's coming now Lusha, zan kawo, wayyo, antenna ɗita fito, oh baby, sha duka baki ɗaya na baki wallahi, ah yes," ya faɗa da ƙarfi. Jikin shi ko ina yana karkarwa saboda fitina yana kawowa. Ya damƙe ta sosai a jikin shi yana sauke numfashi a gurguje. Yana jin wata irin nutsuwa na shigar shi wanda baya jin ya taɓa kasancewa a cikinta. Kawowa sau biyu lokaci ɗaya kuma duk a jikin mace. Shi kan me zai yi wa Allah sai godiya. Wani irin murmushi yake wanda ke fita tun daga zuciyar shi kafin ya dawo da bakin shi daidai kunnenta ya lasa kaɗan tare da manna mata kiss a kunne ya ce, "Thank you so much, my Lusha. Allah ya miki albarka, kin ji kanwata, kuma a bar suna, a bar farin ciki da jin daɗi na. Mace ɗaya tamkar biliyan a gun Lieutenant Musayyir Mahabub Shatima. Tabbas ke ɗin annuri ce a cikin rayuwar Muhammad Shatima." Ya ƙarasa zancen yana sauka daga kanta ya kwanta a gefenta tare da janyo ta jikin shi yana limshe kyawawan idanun shi na ɗan lokaci kafin ya ci gaba da faɗar, "Kin bani farin ciki ƙanwata, ina miki maraba da shigowa sabuwar rayuwa da yayanki. Rayuwar da san ban yi tunanin yinta da kowace mace ba a duniya domin ba ta gabana. Sai gashi rana tsaka kin karya wannan lagon na yayanki. Kin haska mini rayuwar farin ciki da jin daɗi, kin tabbatar da cewa ni ɗin cikakken namiji ne kuma magidanci. Tabbas wannan tarihin ba zai taɓa goguwa a rayuwar Lieutenant Musayyir ba. Tarihin da ke ce kika kafa shi. Ina matuƙar alfahari da ke, Khadija." Ya ƙarasa zancen yana manna mata kiss a goshi ya shafa bayanta. Ajiyar zuciya Failusha ta shiga saukewa tana jin wani irin daɗi a cikin ranta. Tabbas yayanta yana son ta har yanzu kuma ya riga da ya shigo hannunta, amma ba za ta ba shi damar gyara kuskuren shi na banzatar da ita a yanzu ba. Sai nan gaba za ta ƙara yi mishi talala ne har sai ya shiga tsindin ta yadda ba zai iya fita ba. Kana ta koya mishi hankali. Kafin wannan lokacin ta gama da waɗancan kwaratan 'yan matan da ke bibiyar shi. Tana kawowa nan a tunaninta ta shiga goga hancinta a ƙirjin shi mai cike da gargasa. Kafin ta fara shura ƙafafunta tana kiran sunan shi cike da shagwaba tamkar wata jinjira. "My lion, oh my Lusha, menene? Ba kai ne ba? Ai kai ne ka saka min wannan bebin fara ɗin anan sai zafi nake ji. Oh ya rabbi, ni ne ko? So sorry Malush, lion ɗinki ne ya yi miki wannan ko? To ki bar shi, zan rama miki, kin ji ko? Zo mu je mu ɗan yi wanka sai mu yi bacci ko bebin lion?" Ya faɗa cikin begen santa. Ba tare da ya jira cewar ta ba, ya ɗaga ta sama ya nufi toilet da ita. Gasa ta yi sosai da ruwan ɗumi yana yi tana zuba mishi shagwaba sai ƙananun kuka take masa. Idan ta ce nan ke ciwo sai ta ce can. Allah sarki duniya, juyi juyi yau sai ga Lieutenant Musayyir Mahabub Shatima da rarrashin mace, sai famar rarrashin ta yake tamkar wata baby doll. Da ƙyar aka gama wannan wankan, a ran shi yana tunanin inda a ce gaba ɗaya ne yayi to da ya kenan. Murmushi ya saki lokacin da ya tuna abin da ya ji a jikinta ba tare da ya ma shiga ba. Aiko a take wata zuciyar ta ce duk ranar da ya shiga Shatima akwai galima. Aiko ya ƙara sakin wani murmushin tamkar ba sojan nan mai ɗaurewa mutane fuska ba. A hakan dai har aka gama wankan ya ɗauki a bar shi suka fito. Sai da ya shafe musu jikinsu da turarukan shi masu sanyin daɗi kafin suka kwanta, ya ja musu blanket tare da janyo ta jikin shi cike da muradin juna. Zaune suke su uku cikin falo, ‘yan mata ne su biyu da namiji guda ɗaya, kallo suke har ƙarfe 12. Fitowa ta cikin dogon hijabinta, kamilalliyar mace wadda ba za ta wuce shekaru 52 a duniya ba. Kallon yaran ta kafin ta wuce ta kashe tibin, kana ta dawo wurinsu tana kallon babbar cikinsu ta ce, "Munira, har da ke da hankalinki za ki biye musu ku kai wannan lokacin kuna kallo? Ina ma laifin ku je ku yi karatu ko nafila in har bacci ne ba kwa ji." "Allah mama, bana jin bacci ne, kuma Mubarak ne ya kunna kallon," a cewar ƙaramar cikinsu mai suna Ruƙayya, domin ita Munira komai bata ce ba. "Shikenan naji, maza ku je ku kwanta," ta faɗa tana miƙar da Ruƙayya tsaye. Dukkansu tashi suka yi suka nufi ɗakinsu.
Ita kuma ta nufi nata ɗakin. Suna shiga Munirat ta ja tsaki tana faɗar, "Munafuka kawai, idan tana wani abin za ka rantse da gaske son mu take. Mama ba ta son mu, Anti Munira. Ina son yake anan, tunda duk abin da ake yi a gidan nan ai ita ke faɗa. Kina ji ko umman mu ta ce idan ba ita ce ta ce ai ba, to fa ba za a yi ba. Kuma da ta yi magana hakan umma ke binta tamkar wata baiwarta." Munirat ta faɗa tana bankawa Ruƙayya harara tamkar ita ce mamar. Ita dai Ruƙayya bata ƙara cewa komai ba, domin ita sam bata fahimci inda zancen Munira ya nufa ba. To fa a wannan gidan ba Munira ba, hatta Mubarak kallon da yake yi wa mama kenan. Ikon Allah, to wai suwaye kuma wannan family da za su shigo daga baya? Bara mu ɗan yi tarihin su kaɗan kafin mu koma cikin labarin yadda za ku fahimta. Asalin mamallakin wannan familin shine Alhaji Yusuf Muhammad, mutum ne adali kuma nagartacce. Asalin shi ɗan Zaria ne, amma kasuwanci ne ya kawo shi Kano. Alhaji Yusuf yana da matar shi ɗaya da yara biyu, Munirat da Mubarak. Matar shi Hajiya Bilkisu mace ce mai son mutane da fara'a, kuma mace ce wadda ba ta da ra'ayin kanta sai dai na wani. Abin da nake nufi a nan shine duk abin da Hajiya Bilkisu za ta yi, idan ka bincika za ka ga ba shawarar ta bace, ra'ayin wani ne ta bi. Let me give you an example. Yanzu Hajiya Bilkisu na so ta je Maka, sai ta samu wata ƙawarta ko maƙociyarta ko mijinta ko ‘'ya'yanta ko wani makusancinta ta ba shi labarin ai Maka take so ta je. To idan shi wannan da ta gaya wa ya ce, "A'a Bilkisu, kar ki je Maka, ai mota ya dace ki siya ko ki canza kayan ɗaki, daga baya sai ki je Maka." To cikin jin daɗi za ta ce, "Au, haka ya fi ko? To bara ma na siya motar, kin ga daga baya idan kuɗin ya ƙara samuwa sai na je Maka." Daga nan sai ta shiga cuku-cukun siyan motar ta ba tare da wani dogon tunani ba. To haka halin Hajiya Bilkisu yake. Bayan aurensu ita da Alhaji Yusuf suna da yara biyu, ya ƙara aure inda ya auro mama, wato Hajiya Shamsiya. Kuma Hajiya Shamsiya tsohuwar budurwar shi ce tun suna school, ita ya so ya aura, iyayenta suka ƙi yadda saboda ba garinsu ɗaya da shi ba. Hakan ya sa ya auri Bilkisu, ita kuwa ta auri wani. To yanzu rasuwa mijin nata yi, hakan ya sa Alhaji Yusuf koma mata bayan ta gama idda ya aure ta. Bayan ya auri Hajiya Shamsiya ne Hajiya Bilkisu ta ƙara haihuwa, inda ta haifi Ruƙayya, ita kuwa Shamsiya ta haifi Mudassir. Kuma daga nan ba su ƙara haihuwa ba, kuma suna zaune lafiya tsakanin Hajiya Bilkisu da Hajiya Shamsiya. Da Hajiya Shamsiya ta fahimci halin Hajiya Bilkisu na rashin wayo da kuma rashin yin ra'ayin kanta, hakan ya sa ta shiga jikinta cikin hikima tana nuna mata hanya akan abin da ya dace. Kana ta yi tsaye akan tarbiyyar yaransu domin sam ba sa tsoron Hajiya Bilkisu. Hakan ya sa take tsaye sosai a kansu. Ta hana su yi wa mutane rashin kunya, ba ta bari su yi lattin makaranta. Kana ba a wasa da sallah da duk wani abin da ya shafi bautar Allah, ba ta bari suna wasa da shi. Sa'an nan duk abin da ubansu zai yi musu, takan yi tsaye a yi musu abin kirki. Tana zaune da su da iyayensu tsakani da Allah, tana son su har ranta da zuciya ɗaya. Wannan dalilin ne yasa duk hukuncin da Hajiya Shamsiya ta yanke akan yaran gidan to ya zauna. Ba mai tada mata shi daga Hajiya Bilkisu kuwa har mahaifinsu. To wannan abin kuma shi yasa Munirat da Mubarak ke kallon cewa ba tsakani da Allah take son su ba. Suna ganin kamar asiri ne ta yi wa iyayensu. Shi yasa duk abin da ta shata ba mai tsallakawa, tunda suna ganin yadda kishiyoyin iyayen ƙawayensu suke yi wa ƙawayen nasu. Shi yasa suke kallon nata munafunci ne, babu kishiyar uwa da za ta so ka tsakani da Allah. Hakan ya haddasa tsanar Hajiya Shamsiya a zukatan waɗannan yaran, har abin ya shafi ɗanta Mudassir. Wannan kenan, kun ji asalin tarihin a takaici. Abuja. Sosai kiɗa ke tashi a cikin wani ƙaton hotel wanda ake ji da shi a garin Abuja. Mata da maza sai sheƙi ayarsu suke yi, abin babu kyan gani. Wasu na shan giya, wasu na caca, wasu kuma na zinarsu a filin Allah, babu linki balle hijabi, domin muddin baka kai wani shege ba, baka isa ka shigo wannan otal ɗin ba. Zimama ce na hango kwance a jikin wani ƙatoton alhaji, ta sakalo wuyan shi da duka hannayenta. Shi kuwa ya zira yatsu biyu a gabanta yana caccaka, sai nishi suke suna ihun daɗi. Yana murza na shanunta. Daga gefe kuwa wani saurayi ne ke riƙe da kwalbar giya yana sha yana kallonta. Gabaki ɗaya idon shi a ƙofar headquarter ɗinta yake, inda alhajin nan ya dage yana zira yatsar shi ciki. Wani irin nishi saurayin ya ja gefe dafa da antena ɗin shi kafin ya yi jifa da kwalbar giyar ya nufi wurinsu gadan-gadan, domin idon shi baya hango mishi komai sai gaban Zimama.
Yana zuwa ya duka babu ko sanarwa ya janye hannun wannan alhajin, ya zira harshen shi ciki yana wani irin lashewa cikin ƙwarewa da barikanci. Wani irin bankarewa Zimama ta yi tare da sakin ihu tana faɗar, "Wash Alhaji, dama ka iya shan fuzi haka, wayyo shamun zan mutu, daɗi daɗi." Sororo Alhaji yana kallon wannan tsageren saurayin, amma ba damar magana domin kowa ya san fitsara da ta'addancin Tiki a otal ɗin. Shi ko Tiki murmushi mai cike da iskanci ya ce, "Sai ni Tiki daɗin mata. Ya Alhaji, ɗan ba wuri na baje a nan, bara na laƙa ma wasu babies, amma wannan ‘yar shila ai sai masu zuma irina." Yana gama faɗar haka ya juya yana yi wasu ‘yan mata hannu ba tare da ya jira cewar alhajin ba. Ita ma baby da ta gaba alhajin ne ya yi mata wannan shan ba, sai bata ce komai ba domin ta matsu ta ji yadda zumar wannan TK ɗin take. ‘Yan matan na zuwa suka yi kan Alhaji cike da karuwanci, kowace da abin da take masa, yayin da TK ya ɗaga Zimama cak tare da mai da kanta ƙasa, ya yi sama da ƙafafunta, a haka ya tale ta tare da zira tongue ɗin shi cikin headquarter ɗinta, ya shiga tsotsa yana yi mata da harshe. Ihu Zimama ta saki tana jin kamar za ta saki fitsari kamun ta samu zarafin riƙe ƙafafuwan shi domin komai cike da iskanci yake mata shi. Sosai ya dage yana shanta sai da ya tabbatar ya bar mata dafin shi a ranta kafin ya juya ya kwantar da ita. Kana ya saita antenna ɗin shi a cikinta, a tare suka saki nishi kafin ya fara buga ta da ƙarfi ba ji ba gani. Yana yi yana gurnani, ita kuwa tana ihu. Da tafiya ta yi nisa shi ma ya fara ihun domin ji yake tamkar bai taɓa kasancewa da mace mai daɗin ta ba. Duka 'yan matan da ke wurin sun yi mamakin yadda TK ke ihun daɗi akan Zimama yana faɗar, "Baby, daɗi headquarter ɗinki daɗi wash, oh daɗi wash, a ke daga yau ba ɗan shegiyar da zai ƙara ki a otal ɗin nan sai ni, wallahi daga yau ni ne kaɗai zan ringa wannan gurin, eho daɗi ne fa." Haka yake ihu yana sambatu cike da tashanci ba daɗin ji. To ita kanta Zimama yau ta tabbatar ta haɗu da mai cin mace da gaske tun bayan dadinta sai kuma wannan guy ɗin. To fa Zimama na nan tana sheƙe ayarta daga can nesa da su kuma dadinta ne da wata ƙawarta suna tasu holewar, sai dai daga shi har ita ba wanda ya ga wani. O duniya, ina zaki da mu, Allah dai ya shirya mana zuri'a. A Sokoro, washe gari tun da asuba Lieutenant Shatima ya mayar da Lusha bedroom ɗinta domin ta shirya ta yi sallah, shi kuwa ya nufi masallaci. Bayan ya dawo daga masallaci, shiryawa ya cikin gaggawa ya fito domin wata tafiya ce ta kama shi da sassafen nan zuwa Kaduna. Mami kawai ya sanarwa, kana ya fice daga gidan. Ko da lokacin breakfast ya yi suka fito, da Failusha ta ji ya yi tafiya bata ce komai ba, kuma ko a fuska bata nuna ba. Shi kam Yanur da ya ganta kallanta kawai ya rinƙa yi yana mamakin girmanta da kuma abin da ta yi wa babban yayan nasu har ya gigita masa lissafi haka. Domin shi kam har ga Allah jiya ya kwana da mamakinta da kuma mamakin yayan nasu wanda suke yi wa kallon baya da lafiya. Ashe su ne yake yi wa kallon marasa lafiya. Bayan duk sun gama cin abincin duk suka miƙe za su tafi, da sauri Failusha ta je gun Yanur tana faɗar, "Allah Yanur, zan bi ka ka kai ni gun Anti Marwa." "To fa my baby, asibiti zan je, ki bari na dawo mana." "A'a, ni dai wallahi yanzu nake so na je." "Inna lillahi, shikenan Fa'iz, zo ka kai ta gidana dan Allah, idan na dawo aiki sai na maido da ke ko?" "Eh to na yadda," ta faɗa tana bin bayan auta Fa'iz. Shi kuwa bai ce mata komai ba sai ma tsokanarta da yake domin wata rana su yi faɗa ne wata rana su shirya. Amma yau ta ƙi biye mai su yi faɗan domin tana son zuwa gidan Anti Marwa. Haka dai har suka ƙarasa gida. A falo suka same ta zaune ita kaɗai, da gudu Failusha ta yi kanta tana faɗar, "Oyoyo antina na zo, oyoyo amaryar yayanmu, sannu da zuwa." Cewar Anti Marwa ita ma tana rungume ta. Duk suka saki dariya. Fa'iz ma gaida ita yi kafin ya ɗebi sandwich ɗin da ya gani gaban Anti Marwa ya fice abin shi. Cikin jin daɗi Anti Marwa ta ce, "Ƙanwata, sannu da ƙoƙari, jiya baby ya zo gidan nan a rikici yana gaya min wai ke ce da babban yaya ko ka hargitsa shi, in gaya miki sai mamaki yake. Ai wallahi labarin ya min daɗi diya, bara ki ga mu ɗora masa sabuwar sanwa." Ta faɗa tana miƙewa riƙe da hannun Failusha. Dariya sosai Failusha ke jin abin da Anti Marwa ta ce saboda daman abin da ya kawo ta kenan. Sai dai ta sha mamakin jin Yanur ne ya kawo labarin, tana tunanin yadda aka yi ya sani. Bedroom ɗinta suka shiga, a nan ne Failusha ke gaya mata yayi tafiya. Aiko ba ƙaramin daɗi hakan ya yi wa Anti Marwa ba, cikin zumuɗi ta shiga haɗa Failusha da kaya na alfarma, kayan mutan Sokoto da Borno da kuma haɗin buzaye, sai kuma namu na asali wato haɗin fulanin jeji.
Abin sai wanda ya gani, maganin saukar da ni'ima cikin minti 10, maganin ɗanɗano, maganin ƙarfin sha'awa da kuma wannan wanda ke gigita duniyar mai gida. Sosai Anti Marwa ta dage tana gyara ƙanwar tasu ciki da waje. Ta yi mata dilka da kanta, kana ta dafa mata ɗan shila haɗin annuri, ga kuma farfesun kifi mai ɗauke da sirrin riƙe gida, turaren tsugunnu, hatsabibin tsibiri. Ta yi wa Failusha ya fi huɗu a wannan ranar. Kan basar ƙasa kuwa ba a magana, kai duk yanda zan kwatanta muku abin da Anti Marwa ta yi wa Failusha, sai dai kawai ku kwatanta a zuciyarku. Daga safiyar zuwa dare, Failusha ta canza kamanninta domin ta yi wani irin kyau na ɗaukar hankali, ga ƙamshi ba magana. To fa ina kuke manyan mata masu capacity, mata nake magana ba muna mata ba. Hajiya, idan kin san kina da matsalar rashin samun alheri gurin oga, ko rashin sha'awa, ko rashin ni'ima, ko matsalar rashin samun cikakkiyar gamsuwa a gunki ko gun mai gidanki. To ku garje domin ga haɗin buzaye na musamman domin matan sunna. Idan kin san ba akan mijin aurenki zaki yi amfani da shi ba, to ina baki shawarar to karki, domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba, ko da kuwa aure kika yi. Kana idan mijinki na neman mata, shi ma wannan fagen naki ne, uwar gida mai capacity. Muna da takadarin haɗi na musamman daga ƙabilar Kanuri. Muna da ɗan sababi ingantaccen haɗi daga Sakkwatawan Shehu. Muna da Ruhul Kair gagarumin haɗi daga ƙabilar Buzaye. Muna da mai ƙanƙara daga ƙabilar Togawa. Muna da ɗan kowa maganin kurman namiji daga ƙabilar Shuwa. Ba iya wannan ba, muna da kalolin magani kala-kala masu inganci, kama daga maganin sanyi infection har zuwa hips da breast. Kana sanyi ko da ya hana ki haihuwa ko da haifaffe ne a jikinki. Bi kudratillah idan kika yi amfani da maganinmu to zai barki in dai ba na ajali ba ne. Manyan mata a motsa, ga duk mai buƙatar wannan maganin zai iya tuntuɓar Autar Alheri wato Dr. Yasmin Ahmad a wannan lambar 07037092176. Allah ya ba mu lafiya mai amfani duniya da lahira. Da dare ya Nur ya dawo amma bai ga Failusha ba. Da ya tambaya, Anti Marwa take ce mishi ta ce a nan za ta kwana. Shi kan bai kawo komai a ran shi ba, yayi kwanciyar shi. A can gida kuwa sai cikin dare Lieutenant Musayyir ya dawo bayan ya yi wanka ya huta. Ya fito ya sha kayan fruit tukunna ya koma bedroom ɗin shi. Sai dai mai san bacci ya ƙauracewa idon shi domin gimbiyar tashi kawai yake gani a kusa da shi. Sai juye-juye yake yana matsar cinya. Ya ga dai da gaske ba iya jurewa zai yi ba. Ya miƙe ya nufi bedroom ɗinta, sai dai yana shiga ya ga wayan ba kowa. Da mamaki yake bin bedroom ɗin da kallo har cikin toilet amma ba ta nan. Haka ya dawo jiki ba ƙwari ya koma bedroom ɗin shi yana tunanin inda ta je. Ko dai tana bedroom ɗin Hajiya Kaka ko Mami. Da wannan tunanin ya komo bedroom ɗin shi, sai dai fa bacci ya ce sam bai san da zaman shi ba. Domin kuwa ya ƙi ɗaukarsa, sai juyi kawai yake a kan bed ɗin shi. A wannan daren dai yadda ya ga rana haka ya ga dare. Da asuba da ya je sallar asuba, bayan ya dawo bai koma bedroom ɗin shi ba kamar yadda ya saba. Sai ya zo general falo ya zauna yana jiran ganin ta inda za ta fito. Har Mami ta fito kicin, ta yi mamakin ganin shi, amma da ta tambaye shi ce mata ya ba komai, kawai yana hutawa ne. Haka ta haƙura ta bar shi har lokacin shigowar ƙannen shi yayi suka zo a nan suka same shi. Aiko suka zauna suna ta yi musu surutu. Shi dai da ida kawai yake bin su domin Allah ya gani a hannu yake gabaki ɗaya, shi baya tare da nutsuwar shi domin kuwa bai iya harkar mace ba, bai saba ba, amma yanzu da ya ɗanɗana sai yake ji tamkar ba zai iya rayuwa idan bai ji ta a tare da shi ba. Sai ku tara a shirinmu na gaba. Ina godiya masu sauraro.